أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف المرسلين محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه أجمعين، ورضي الله تعالى عن السادات التابعين والعلماء العاملين والأئمة الأربعة المجتهدين ومقلديهم بإحسان إلى يوم الدين. ما بعد، السلام عليكم أيها الإخوة ورحمة الله وبركاته. Muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala wanda ya azurta mu da ganin wannan lokaci mai tarin albarka, lokacin da muke gudanar da wannan darasi, karatun Alkur'ani mai girma tare da fassara abubuwan da aka karanta gwargwadon fahimta don fatan ci gaban addinin Musulunci da musulmi. Kamar yadda aka sani, yau muna Juma'a, 3 ga watan Ramadan, hijira 1447. Allah subhanahu wa ta'ala muke roƙo da ya amsa mana kyawun ayyukanmu kuma ya gafarta mana kurakuranmu. Muna cikin wannan sura, Suratul Saba'i, aya Safat, kuma mun kwana aya ta 62, za mu tashi na aya 63 ko? Na'am.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إنا جعلناها فتنة للظالمين. إنها شجرة تخرج في أصل الجحيم. طلعها كأنه رؤوس الشياطين.
Na'am. Ubangiji subhanahu wata'ala ya ce inna ja'alnaha. Me kenan? Wato ainihin itaciyar zaƙum wata ke wadda wato take fita daga tsakiyar wutar jahannama. Ubangiji subhanahu wata'ala ya ce inna ja'alnaha, lallai mu mun sanya ta fitnatan, ta zamanto fitina, lizzalimi, daga azzalimai, ay alkafirin, wato su ne kafirai, min ahal makata, da kafiran wato mutanen Makka, iz qalu, yayin da suke cewa annaru tahriqu shajara. Ku ji Muhammadu nan, kowa ya san ai wuta tana kona itaciya ne, fa kaifa tumbituhu? To ya kuma za a ce wato wuta ta tsirar da itaciya a cikin ta kuma bata ƙone ba? Wannan ba abin mamaki ba ne a wurin Ubangiji. Ba ga sama ba yayi ta ba tare da tarbewa ba, babu wani togaciya da aka sa mata. Kuma shi Ubangiji subhanahu wata'ala ai al'amarinsa in ya nufin samar da abu, kawai yana cewa ne zamo, kawai sai abin ya zama, babu wani wahala a ciki. Innaha shajaratun takaruju min asal jahim, fi asal jahim. Ubangiji subhanahu wata'ala ya ce wannan itaciyar dai da suke shakku, wato Allah subhanahu wata'ala ya ce itaciya ce wadda take fitowa daga asalin wutar jahannama, ai ƙara jahannama, wato tsakiyar wutar jahannama, daga nan take bullowa. To aka saniha tartafi'u ila durakatiha, rassan itaciyan wato ta yi sama, ta saki rassa a cikin wutar jahannama. Kuma wannan ba abu ne abin mamaki ba, sai dai a wurin kafirai su suke ganin haka ba zai yiwu ba, amma a wurin Allah wannan abu ne mai sauƙi. Ai laisa bi ajibin, ba abin mamaki ba ne. Fal yawm ya kharaju salju min kaharba'iyya, kama ya kharaju al-ma al-harim minhu. Idan mutum ya ce zai yi mamaki Dan an ce ga wata itaciya a tsakiyar wutar jahannama, cewa dan me bata ƙone ba, ai ba abin mamaki ba ne. A yau halin da muke ciki, wato malam yana faɗin wannan magana wajen shekara 50 da suka wuce, ya ce a yau halin da muke ciki, wato akwai kankara wanda ake samarwa daga wutar lantarki, ko ba samarwa, dunkule dunkule ga tana, kamar yadda ake samar da ruwan ɗumi daga kuma wato ita ainihin karbaiya ne, ita wutar lantarki din. Wancan kankara ce, saboda tsananin sanyi ruwan hayya dunkule, har ma ya zama to dole sai an nemi abin sarki. Wannan kuma ruwan ɗumi ne, shi kuma in kana so ka yi wanka, ba har amma masu kuɗi suna yi ba a gidajen wankansu, gidajen toilet ɗinsu, sa ga kan famfon abin nan ruwan ɗumi, ga kuma kan famfon ruwan sanyi. Idan mutum yana so ya wanka, sai ya ɗebo na nan, ya ɗebo na nan, ya haɗa. To mutum ma ya haka, balle Allah subhanahu wata'ala. Ɗal'uha, wato ai wato bidal'in nakal, wato ɗal'uha ka annahu ru'usu shayaɗin ko, wato ƴaƴan ita wannan itaciya, ƴaƴanta kamar yadda dabino yake yin ƴaƴa, to ita nata ƴaƴan wato sun yi kama da kawunan shaiɗan, kamar kawunan shaiɗanu wajen girma. Fa innahu shine ko gina.
فإنهم لآكلون منها فمالئون منها البطون.
Na'am.
ثم إن لهم عليها لشوبا من حميم. ثم إن مرجعهم لإلى الجحيم.
Allah subhanahu wata'ala ya ce fa innahu, lalle su waye? Ay al-kufar, wato kafirai, la'akiluna minha, za su ci daga wannan itaciyar ta zaƙum, wannan itaciyar da suke mamaki, to ita ce za, wato ita ce abincin su, ita za su ci. Fa mali'una min halbudu, kuma cikunan su ba za su cika ba, ci za a yi ta yi. Itaciya ce a wuta, kuma ta wuta ita za su dinga karya suna ci, ba ƙoshi kuma ba bari. Ubangiji subhanahu wata'ala ya ce summa inna lahum
عليها
alaiha la shauban min hamim. Sannan lalle su kafiran, a gare su a cikin wutan suna da wani abin sha min hamimin, na ruwan zafi, ai ma'ul hara, wato ruwa mai tsananin zafi shine abin shan su. In sun nemi za su sha ruwa, sai a ba su ruwan zafi wanda yake yana cikin kofi. Idan aka ɗauko shi lokacin da za a sha, sai fatan fuska gaba ɗaya ta kwakwaɓe ta faɗa ciki. Haka nan kuma za a ce sha, ai kai mai ɗagawa ne a duniya, saboda haka nan sai ka sha muga ta ɗagawa. Summa inna marja'ahum, sannan makomansu, in ba su sani ba su sani, la ilal jahim, wallahi zuwa cikin jahim ne makomansu.
إنهم ألفوا آباءهم ضالين فهم على آثارهم يهرعون. ولقد ضل قبلهم أكثر الأولين.
Na Ubangiji subhanahu wata'ala ya ce innahum, lallai su, alfau aba'uhum, wato su sun sami iyayensu dalin, wayanda suke batattu, su ma sai suka bi su. Wahum su Ala asarihim yuza'un, wato su Yuhra'un, wato su akan gurabansu suke bi.
Yuhra'un.
Ay yaza'una ila atba'ihim, wato suna bibiyan, wato zuwa ga abin nan abu wanda suke bi. Fa yasruna ilai, wato suna gaugawa zuwa ga abin da suke nema su kai gare shi. Walaqad balla qablahum aksara al-awwali. Ko Ubangiji subhanahu wataala ya ce walaqad haqiqa balla qablahum, kafin su waɗansu su ma sun ɓace, aksar al-awwalin, fiye da na farko, min al-ummamin mabiya, na al'ummomi wanda suka gabata, su ma sun bata. Don haka Allah subhanahu wata'ala ya halakar da su.
ولقد أرسلنا فيهم منذرين.
No.
فانظر كيف كان عاقبة المنذرين.
No.
إلا عباد الله المخلصين.
Na'am. Ubangiji subhanahu wata'ala ya ce
ولقد أرسلنا.
Walaqad To, walaqad na biyu shi sa.
أرسلنا.
Walaqad arsalna fihim munzirin. Allah subhanahu wata'ala ya ce hakika mun aiko a cikin su, mun tayi masa da mai gargaɗi, minar rusul, daga cikin manzanni. Sun zo kuma manzannin. Fanzur kaifa kana aqibatul munzirin ko? Fanzur, Allah subhanahu wata'ala ya ce ka duba kaifa kana aqibatul munzari, yaya ƙarshen wayanda aka magargadi suka ki, ai alkafirun, kafir ya kasance, ai aqibatun azab, ƙarshen su shine azaba. Illa ibadallahi, wayanda ƙarshen su bai zama azaba ba sai dai bayan Allah al-mukhlisin, wayanda suke masu tsarki, wato mutanen kirki masu imani. Wa innahum naju min al'azab, kuma su Allah yana tseratar da su daga azaba din. La'anna Allah akalasahum, domin Allah ne ya tace su, ya wato ya daidaita halayensu, ya cusa masa shari'a li ibadatin, don yin ibada. Illa annal awwal badalan ala najati ay al mu'minin. Ubangiji subhanahu wata'ala ya ce walaqad arsalna fihim munzirin, ko hakika mun aiko masu daga mai gargaɗi a cikin su. Kawan wakala ya ce walaqad
ولقد نادانا نوح فلنعم المجيبون.
No.
ونجيناه وأهله من الكرب العظيم.
No.
وجعلنا ذريته هم الباقين.
Ubangiji subhanahu wata'ala ya ce walaqad nadana Nuhu, hakika annabi Nuhu alaihi salatu wassalam ya kira mu, bi kaulihi, da fadarsa. Ko me ce ne?
رب إني
Yawwa. Rabbi inni Maghlubun fantasir, ya Ubangiji, ni an ranjaye ni, ka taimake ni, kamar yadda ya cikin Suratul Qamar.
مغلوب.
Wala ni'mal mujibun, Allah ya ce ma dalla mu masu amsawa, ai mun amsa wannan roƙo da yayi, wato ma dalla mu, ai nahanu, ai da'ana ala qaumihi. Shi annabi Nuh yayi addu'a akan mutanansa, fa halakanahum bil gharq, muka halakar da su da nutsawa a cikin ruwa, ya zamanto duniya gaba ɗaya ta komai yanar ba abin da za a gani sai dai ruwa. Abin da kawai ya rage bai narke ba shi ne ɗakin Ka'aba. Shi ma daga ba Annabi Ibrahim ya zo ya gyara shi.
Domin ya samu abin nan, ya samu abin nan, abubuwa na abin nan. Shine Allah subhanahu wata'ala ya ce, wa najaynahu, mun tseratar da shi, wa ahlahu, da iyalinsa. Ubangiji subhanahu wata'ala ya ce, wa najaynahu wa ahlahu, mun tseratar da shi annabi Nuhu da iyalinsa, ai zawjuhu wa auladuhu, wato matarsa da 'ya'yansa. 'Ya'yan salasan su uku ne, ma zawjatuhum salasa, tare da wato tare da matansa guda uku. Wakila allazina amanu bihi, aka ce wayanda suka yi imani da shi cikin 'ya'yan da sauran al'ummar nasa gaba ɗaya, wato gaba ɗayan su wahum samanu, su 80 ne. Shekara 950 yana wa'azi, amma wayanda suka karɓi a wa'azin mutum 80 ne kawai. Ashe kenan idan ka ga mutum yana izgili ga mai wa'azi, wannan wato jika ne daga cikin kafiran al'umma annabi Nuhu. Allah ya sauƙaƙe. Wahum samanun shaksan fi safina, wato su mutum 80 ne wanda aka tseratar da su a cikin wannan jirgi na annabi Nuhu. Allah ya ce mun tseratar da su min al-karbil azim, daga wato ainihin wato nutsewa mai girma, ai garkin, wato shine wato abin nan karbul azim, bakin ciki babba, shine wato nutsewa babba wanda duk duniya ya zamanto ba inda sauran mutane suke sai wayanda suke cikin jirgin nan na annabi Nuhu, su kadai suka rage. Shi yasa ake cewa annabi Nuhu shine uban mutane na biyu. Uban mutane na farko annabi Adam, uban mutane na biyu shine annabi Nuhu. Shi kuma annabi Ibrahim akan yi mashi inkiya da uban annabawa. Duk wani annabi da aka aiko bayan wucewa annabi Ibrahim, to yana cikin zirar annabi Ibrahim. Waja'alna zuriyatahu, an karanta ko? Waja'alna zuriyatahu, Allah ya ce kuma mun sanya zuri'arsa humul baqi, wato su ne masu, su ne wanda suka saura. Annasu kulluhum min nasabihi, mutane gaba ɗaya asalinsu daga annabi Nuhu ne. Wa kana lahu salasata auladan, ya kasance yana da yaya uku. Na farko akwai Sam, wa huwa abul arab, shine uban larabawa. Sam ɗin larabawa, wa Faris da Farisawa, irin mutanen Iraki kenan da sauransu, wa Rum, da kuma mutanen Rum. Duka wayannan suna cikin ƴaƴan, wato ƴaƴan Sam dan Nuhu. Wa Ham, akwai kuma Ham cikin ƴaƴan nasa, wa huwa Abu Sauda, wato shine uban baƙaƙe, duk shine baban mutum. Duk wasu baƙaƙe, wato duk wata kabila baƙaƙe, to suna daga cikin ƴaƴan dirara ƴaƴan Annabi Nuhu na wato shine Ham. Wa Yafishi, akwai Yafishi kuma shine na uku, wa huwa Abu Turk, shine uban Turkawa, wal Kadarat, da kuma Kadarat, wa Yajuj wa Majuj wa ma hunaka, da wanda suke duka da sauransu. Wato kenan wa'annan ƴaƴa na Annabi Nuhu su uku su ne kuma iyaye na biyu ko iyaye na uku a cikin mutane. Uba na farko shine Annabi Adam, uba na biyu shine Annabi Nuhu.
Sai kuma ubanni za a ce kenan, ko dan ba a ce uba ɗaya ba. Ubanni su ne 'ya'yan Annabi Nuhu alaihi salatu wassalam. Da su ne aka samar da wannan yawan jama'a ga su nan, kamar yadda Ubangiji subhanahu wata'ala yake cewa ya ayyuhal ladina amanu. To na manta sauran nan wani na aka tsaya ko an karanta ta gaba.
وتركنا عليه في الآخرين.
Na'am.
سلام على نوح في العالمين.
Na'am.
إنا كذلك نجزي المحسنين.
Na'am. Ubangiji subhanahu wata'ala ya ce wa tarakna alai, ay abaqaina alai sannan alhasan, wato mun ban mashi yabo mai kyau fil akhirin, cikin mutanen ƙarshe, min al-anbiya'i wal umam ila yawm al-qiyama, daga annabawa da sauran al'ummomi har zuwa ranar alƙiyama ana yabon annabi Nuhu domin yayi abun ayaba mashi. Mutumin da ya shekara 950 yana wa'azi, bayan ya shekara 950 yana wa'azi, da ya yi shekara 40 kafin ya zama manzo. Bayan ya zama manzo ya shekara 950 yana wa'azi, ba a karɓa ba. Hasali ma lokacin da yake yin jirgi na ruwa yana harhaɗa wannan katako da wannan ya buga kusa, in suka zo za su wuce sai su nemi su izgili, yaya Nuhu kuma abin ya koma ga haka? Ai da ma aka ka fara ma tuntuni, ai da ka huta, ai yanzu ba ka gani ba, ai gara haka. Suna mai izgili. Ƙarshe dai ya zamanto wannan jirgin da kashin da suke a ciki da menene, su kuma suka zo suna kallon wayanda suka shiga cikin jirgin su ne suka tsira. Ubangiji subhanahu wata'ala ya ce salamun ala Nuhi, aminci da gare mu ya tabbata ga annabi Nuhu bil alamin, cikin talikai. Inna kazalika, Allah ya ce lallai mu kaman haka ne, ai kama jazainahum, kamar yadda muka saka musu, najzul musin, haka muke sakan ka masu kyautatawa. Innahu
إنه من عبادنا المؤمنين. ثم أغرقنا الآخرين. وإن من شيعته لإبراهيم.
Na'am. Ubangiji subhanahu wata'ala ya ce inna kadhalika najzul musin, haka nan muke sakan ka masu kyautatawa. Innahu, lallai shi annabi Nuhu, min ibadil mu'minin, yana daga cikin bayan mu'minai, allazina asharakat ad-dunya bihim, wanda duniya ta cika da haske ta dalilin su. Wa zara'at bihim anha mafasila, kuma da su ne wato duniya aka tunkuɗe ma ayyukan banna na duniya, allati tan sharaha, wanda suka watsu, wato wanda tan sharaha shayadin, wanda shaidanu suka watsa su, ayyukan bannan da shaidanu suka watsa, to su zuri'ar annabi Nuhu su ne suka yi wato fito na fito da abin da shaidan ya zo ya baza a duniya na sharri da sauransu. Sun ma aka raka na la'akari, sannan muka halakar da na ƙarshe, ai ko fara ƙaumihi, wato kafiran jama'ansa, Allah ya ce sai muka halakar da su. Wa inna min shi'atihi, lallai daga cikin jama'arsa, ai mimman tabahu, daga cikin wanda suka bi shi fil asalin fi asalin addini, cikin asalin addini, la Ibrahim, akwai annabi Ibrahim, yana daga cikin zuri'as, wato zuri'arsa shi annabi Nuhu alaihi salam. Wa in dana zamanu, ko da yake da zamani yayi tsawo, bainahuma, tsakaninsu, wa huwa 2640 sana, tsakanin annabi Nuhu da annabi Ibrahim. Annabi Ibrahim, annabi Nuhu bayan ya daɗe da tafiya, an wato ya daɗe da barin duniya, zamani mai tsawo aka wato da ya kasance a tsakaninsu, shine zamanin shine shekara 2000 da ɗari.
640 tsakanin Annabi Nuhu da Annabi Ibrahim alaihi salatu wasalam. Amma duk da haka yana daga cikin zuri'arsa, domin ba ma shi Annabi Ibrahim din ba, duk ma dai wanda ya kasance in dai mutum ne to jika ne a wurin Annabi Nuhu, ko a ce ɗa ne ko kuma jika, kamar yadda ake cewa Adam kakanta da kai. Wa kana bainahuma Hudun wa Salih, tsakanin Annabi Ibrahim da Annabi Nuh akwai wato akwai annabawa. Misali ma ya ce wato akwai Annabi Hudu, akwai kuma Annabi Salih. Suna daga cikin annabawa da suka yi manzannin da suka yi zamani bayan wucewar Annabi Nuhu alaihi salatu wassalam. Idza ja'a rabbuhu
إذ جاء ربه بقلب سليم إذ قال لأبيه وقومه ماذا تعبدون أئفكا آلهة دون الله تريدون.
Na'am. Ubangiji subhanahu wata'ala ya ce idza ja'a rabbuhu, yayin da ubangijinsa ya zo, ai tabi'ahu waqta maji'i, wato wayanda suka bi shi lokacin zuwansa. Idza ja'a rabbuhu bi qalbin go idza ja'a rabbuhu, yayin da ya zo mu ubangijinsa bi qalbin, da zuciya ko take salim, kubutacciya, kubutacciya mina shirki, daga shirka, babu shirka a ciki, wa gairihi, da wannan sa.
من الشك.
Na?
من الشك.
To, bi kalbin salim ko? Mina shakki, wato yayin da ya zama ubangijin shi da zuciya kubutacciya daga ainihin kokonto, wato shakka, wa gairihi, da wani kokonto din ma, min al-afat, na abu afatul qulub, wato na abubuwan wato da suke bata zuciya, wa min alaiki, da kuma abubuwa wanda ne suke bata zuciya da zamanto ta lalace, duka babu su a cikin zuciyar Annabi Ibrahim ko Annabi Nuhu alaihi salatu wassalam ko dan maganar shi ake. Idh qala li abihi, an karanta ko? Idh qala li abihi, wato lokacin da shi Annabi Ibrahim kenan ko, da yadda ya ce da ubangijin, ya ce da baban shi, idh qala li abihi, yayin da ya ce da babansa, wa qaumihi, da mutanansa, mubikan, wato yana mai zargi a gare su, yana zargin su, ya ce da su: ma za ta abudu, me kuke bauta muwa? Ai mallazi ta abuduna, dan menene wanda kuke bauta muwa? Ayyukan shin wata kiran ƙarya ne kuka kirkiro, alihatan, kuka ce su ne abun bautawa, dunin lai, kuma bayan Allah? Haka kuke nufi? Turiduna, shi ne abin da kuke nufi? Fama zannukum.
فما ظنكم برب العالمين.
Na'am.
فنظر نظرة في النجوم.
Na'am.
فقال إني سقيم.
Na'am.
فتولوا عنه مدبرين.
Na'am. Ma zannukum ba? Yawa. Fama zannukum, to me ya zaton ku, bi rabbil alamin, da ubangijin talikai? Idan kun sassaka waɗannan itatuwa kuna bauta musu, to me ya zaton ku da ubangijin talikai wanda ya halitta ku, kuka koma kuna bauta ma waninsa? Me ya tsammanin ku? Ai in abattum gairu, shi ya halitta ku, to yanzu kun je kuna bauta ma waɗansu gumaka. To idan shi ubangijin da ya halitta ku, idan kun bauta ma wannan shi, yaya kenan?
Annahu yatrukum, zai baku kenan bila iqabin, ba tare da uzu, ba tare da azaba ba. Wanda ya halitta ka ya ce ga abin da zaka kaki, ka je kai ka bu wani, ya ka gani? Al'amarin mai girma ne. Wal jawabu la, amsa shine ba zai yiwu ba. Wa kanu najjami na ko wa yalduhum bainal basarata wal kufa.
وبلدهم.
Na?
وبلدهم.
Wa baladihim kai ko? Haka ne. Wato ya ce sun kasance su, wato wayannan mutane na Annabi Ibrahim, garinsu ya kasance tsakanin Basara da Kufa. Yuqalu laha Harmas, Harmas, wato ana ce garin Harmas. Wa karaju illa menene shi?
إلى عبد لهم.
Eh, wa karaju suka fita ila abdan lahum ko zuwa ga wani bawa gare su.
فخرجوا
Wa taraku da amihim inda asnamihim, wato sun tafi wata hidima, suka bar abincinsu a wurin wani gunki. Za a mu tabarrukan alai, wai sun ba abincinsu ne ya sa albarka shi gunkin, suka ajiye a gurin shi. Bai ba raja'u akaluhu wa qalu li sayyid Ibrahim akarit ma'ana. Wato lokacin da suka yi abinci aka je aka kai wannan gurin wayannan gumaka, a riya wasu na son gumakan nan su sa masu albarka. Idan sun dawo sai su ci abincin. Yanzu an yi abincin yana sabo da ɗuminsa da komai, amma ba za a ci ba sai gunki ya sa albarka. Idan gunki ya sa albarka aka dawo daga inda aka tafi, to sai a kuma ɗauki abincin a ci. Shi ne suka ce ga Sayyidina Ibrahim, Annabi Ibrahim lokacin yana cikinsu, suka ce aka rashi ma'ana, yanzu abin da za a yi, Ibrahim, ka zo mu fita tare, muka dawo sai mu je mu ci abinci. Fa nazara nazarata fin nujum, Annabi Ibrahim ya dubi, ya wato ya duba, ya duba, ya juya, ya sake dubawa, yana kallon taurari. Ai ihaman lahum, ya yi haka ne don ya faɗakar da su annahu ya atamidu alaiha li ya atamiduhu. Wato shi Annabi Ibrahim sai da ya dubi taurari ɗin nan sai ya jingina gare su, ya ce ai shi gaskiya ga dai wanda zai bauta ma shine tauraro, don su dawo hankalinsu ya dawo zuwa ga jikinsu. La'anan nazaru fil nujum indahum kana musta'milan ko ai manzuran fi, wato dubi zuwa ga taurari din a lokacinsu ya kasance abu ne wanda yake ba abin zargi ba. Da haka sai Annabi Ibrahim ya ce to ni dai faƙala, sai bayan ya dubi taurarin sai ce inni saƙim, ni ba da lafiya, ba zan iya zuwa anguwan, ba zan iya zuwa wato wajen wannan hidima na kuwa. Ai saƙim, ni ba ni da lafiya. Wata wallau anhu mudbiri, sai suka juya baya suka ƙyale shi. Don ko mai za a yi tunda mutum baya da lafiya, ai dole a ƙyale shi kuma ko a bari kuma har sai ya samu lafiya.
Haka da suka tafi suka bar shi, me ya faru?
فراغ عليهم ضربا باليمين.
Na'am.
فأقبلوا إليه يزفون. قال أتعبدون ما تنحتون؟ والله خلقكم وما تعملون.
Na'am. Allah subhanahu wata'ala ya ce lokacin da suka tafi, faraga ai mala fi kafiyatin ko ila alihatihim, faraga sai ya gangara, wato ya karkata ila ahlihim, zuwa ga wayannan allolin nasu. Wahiyar asnam wayanda ha da'am, wato gumakan nan wanda suka aje abincinsu cewa sai sun dawo gumaka, wato gumakan sun sa masa albarka, to shine in sun dawo sai su ci. To lokacin da ya raga zuwa wayannan gumakan nasu, faƙala ya ce za shi Annabi Ibrahim sai ya ce ma gumakan don nufin wulaƙantarwa. Ya dubi gumakan da ya ce, ah, ala ta kullum ba za ku ci ba? Kalam yadda ku ba su yi magana ba su gumaka. Sai aka ku ci mana, tun daga abinci an kawo muku, ku ci mana. Gashi ba a ci ba, kuma gashi yanzu ma ana masu magana ba su yin magana. Ala ta kulun kallam yan daliku faƙala, wato ba su yi magana ba, ba su yi furuci ba. Faƙala sai Annabi Ibrahim ya ce, malakum la tandiqun, to me yasa ku ba ku magana? Falam yajib, ba su dai amsa mashi ba. To daman itace zai magana ne? Ai ba zai yi ba. Faƙala nake malakum la tandiqun, me yasa me ku ba ku iya ba ku magana? Ai falam yajib, ba su amsa ba. Faraga alaihim darbatan biyan bilyamin go. Annabi Ibrahim da ya gangara wajensu sai ya samu ɗayan ya doke shi da hannunsa na dama, ai bi kuwatin, ya doke shi da ƙarfi, faka saraha, sai ya kare wannan gunkin. Fa balaga qaumihi mimman ra'ahu. Ashe akwai wani mugu yana can gefe yana kallon Annabi Ibrahim da abin da yake gudana. Su suna can wajen hidimansu suna jira su dawo su zo su tarar an gunki ya sa albarka, so kuma sannan su ci abinci. Nan kuma abin da yake faruwa yana faruwa. Fa haka balu ilai. To shi wancan munafiki wanda ya zaga ya gaya masu, shi kenan da ya gaya masu nami, fa haka balu ilaihi yazifun, wato sai suka fuskanto zuwa ga shi gare shi, shi Annabi Ibrahim din kenan. Suna yin maganganu na banza kamar mashaya. Wa qalu lahu nahnu na'buduha wa anta taksurha. Wai me ya samu wannan shi Ibrahim ɗin nan ne? Wani irin abu yake? Mu abu a wayannan gumaka namu ne, muna bauta mu abun mu, kai kuma kana zuwa ka zo ka kakkarya mana su. Tunda dai ba za ka bauta musu ba, shikenan ka ƙyale mana abun mana. Suna faɗin wannan. Qala lahum mubikan ko ata'buduna mami matan hitun. Annabi Ibrahim ya ce da su, yana gaya masu magana ta zargi, ya ce da su, ata'buduna, yanzu kuna bauta ma abin da matan hitun, abin da kuka sassaka da kawunan ku, min alhijarati, na duwatsu, wa gairaha, da waɗansu su ma asnaman, wanda sai gumaka kuna Kuna bauta musu alhali ku kuka kera su da kawunan na sassaka kuka sassaka, na duwatsu kuka gyara su, kuka komai, kuna bauta musu. Wallahu khalaqakum wa ma ta'malu. Ku sani Allah shine wanda ya halitta ku, kuma shine wanda ya halitta abin da kuke aikatawa. Sai me sai?
قالوا ابنوا له بنيانا فألقوه في الجحيم.
Na'am.
فأرادوا به كيدا فجعلناهم الأسفلين.
Na'am.
وقال إني ذاهب إلى ربي سيهدين. رب هب لي من الصالحين.
Na'am. Qalu, suka ce, ai bainahum, wato suka koma can gefe suna shawara. Suna cewa Ibnu lahu bunyana, ko? Wato a gina masa wani gini. Fa amlahu adaba, a gina wani rami babba, sannan a nemo itatuwa, kowa ya je ya kawo isi da nashi da na iyalin shi, dami dami, kowa in ya zo famun lahu adaba, sai wato suna ta zubawa a wannan rami har suka cika wannan ramin. Wa daramuhu bin nar, aka hura mashi wuta shi wannan itacen. Fa idza tabat, yayin da suka wato wutar ta huru ta haɗu, fa alquhu fil jahim, idan wutar ta gama haɗuwa to ku jefa shi cikin wutar. Kenan ba jahimin lahira kadai ba, a nan duniya ma idan wuta ta yi wuta ana ce mata jahim. Allah ya tsare mu. Ai naru shadid, wato wuta mai tsanani. Suka ce abin da za a yi kenan kawai, dole sai a huta da wannan. In ba don haka ba, mu wa'annan gumaka kuma mu muna bauta mu abinmu, kai kuma ka zo ka ce za ka kakkarya mana su. Suna ganin hakan ba daidai ba ne ba su a wurinsu, amma ba sa tunani cewa guma wato Allah shi ne wanda ya halitta su. To ya kuma ya ce su bauta mai sun ki, sun koma suna bauta ma gumaka. Suna faɗin wannan tsakaninsu, Ibnu lahu bunyana, a gina mashi wani rami a dinga zuba itace. Bayan an zuba itacen sai a haɗa wuta, daga nan fa alquhu fil jahim, sai a jefa shi cikin wutar jahim. Fa aradu bihi kaidan, Ubangiji subhanahu wataala ya ce mutanen Annabi Ibrahim sun yi nufin makirci a gare shi, makirci bi ilqa'ihi fil nar, sun yi nufin su jefa shi a cikin wuta, da ta halaka hu, saboda wutan ta halakar da shi gaba ɗaya kowa ya huta. Ubangiji subhanahu wataala ya ce faja Allahumul asfal, ko sai muka sanya su ne kaskantattu, ai makahurina, fa kharaju minan nar salima. Annabi Ibrahim bayan sun jefa cikin wutan ya fito daga wutan lami lafiya, wutan bata kona shi ba. Saboda me? Saboda Allah subhanahu wata'ala ya hana ta. Haka kenan duk wanda ya bi Allah, to Allah zai kare shi. Allah shi kare mu daga sharri masu sharri. Wa qala inni zahibun ila rabbi. Annabi Ibrahim ya ce ni zan tafi zuwa ga Ubangiji na, ai muhajiran ilai, zan hijira zuwa gare shi, min darul kufur, in bar gidan kafirci in je gidan imani. Ai wa qalu inni zahibun ila rabbi sayahdin, ko idan na je can wurinsa zai shirye da ni, zai shirye da ni ila haisa amarani rabbi. Kenan wato wannan sai ya ce inni zahibun ila rabbi, ba Ubangiji subhanahu wataala yake nihi ba, wato zuwa ga mai gidan shi.
Ai muhajiran ilai, zai hijira zuwa gare shi, dan bayan Allah ya tsere da shi daga wannan wuta, ya raba shi da gidan kafirai. Fayahdi, idan na je gurin mai gida na, to sannu zai shirye da ni ila haisu amara ni rabbi, wato ya shiryar da ni ta yadda zan koma zuwa ga Ubangiji na, inda Ubangiji na ya umarce ni ko bil masir ilai, wato in tafi, zan tafi zuwa gare shi. Ina ne inda zai tafi? Wa huwa Sham, shine Sham. Sai ce
Rabbi habli.
Rabbi
habli min as-salihin.
Wai ko sola din ce ta abin. To. Rabbi habli ko? Annabi Ibrahim ya ce rabbi habli, ya Ubangiji ka bani waladan ɗa min salihin, daga cikin kuma mutanen kirki. Da da'awati ilayka, wato domin mu riƙa da da'awatu ilayka, don mu riƙa da'awa zuwa gare ka, wa da'atu li amrika, kuma mu dinga wato biyayya ga umarninka. Wa annisni fi gurbatin. Shi ne yake cewa bayan wannan fa basharnahu ko?
فبشرناه بغلام حليم.
Na.
فلما بلغ معه السعي قال يا بني إني أرى في المنام أني أذبحك فانظر أني أذبحك فانظر ماذا ترى. قال يا أبت افعل ما تؤمر ستجدني إن شاء الله من الصابرين.
Na'am. Ubangiji subhanahu wata'ala yana ba mu labari Annabi Ibrahim shi da mutanensa. Annabi Ibrahim ya ce, Rabbi, ya Ubangiji, habli min salihin ko? Ya Ubangiji ka bani ɗa kuma ɗan daga cikin salihan bayi, domin mu riƙa dawa zuwa gare ka, kuma mu zamanto masu biyayya ga umarninka. Basharnahu, Allah ce sai muka mashi bishara shi Annabi Ibrahim. Muka mashi bishara bi gulamin da yaro alim wanda yake mai haƙuri. Ala lisan mala'ikati. Bishara din mun mashi bishara ne a bisa harshen mala'iku. Gairin ladina ja'u abyafan, wato wayannan mala'iku banda waɗanda suka zo mashi suna matsayin baƙi lokacin da za a hallaka mutanen Annabi Lut. Su kuma wannan lokacin da suka zo daban ne. Basharuhu, suka mashi bishara bi waladin da yaro zai hilmun kasir, ma'abocin haƙuri mai yawa. Wa huwa Isma'il, shine Annabi Isma'il. Da annahu awwal auladi, domin shi Isma'il shine farkon 'ya'yan Annabi Ibrahim. Ba da munatar ko wato bayan ya samu wayannan jarrabawa, wazida bihi munatan ukhra, sai aka ƙara mashi wata jarrabawa kuma ta daban. Fa amara an yahmiluhu ma ummihi Hajara min ash-Sham ila mahall al-bayt, ila mahall al-bayt bi Makka liyaqimu salata. Wa kana
يزورهم هناك.
Eh, wa qala
يزورهم.
Yawwa, wa kana yazurahum hunaka. Mala ya ce Wato su wayannan mala'iku suka yi mashi bishara da ɗa mai haƙuri, shine Annabi Ismail, domin shine farkon ‘ya'yansa bayan wannan jarabawa da ya gani ta daban-daban lokacin da ya baro can garinsu, ƙasarsu. Aka ƙara mashi wata jaraba ta daban, aka umarce shi cewa ya ɗauki wannan yaro, yaron da aka haifa ɗan ƙanƙani jariri, kuma aka ce kuma gashi mutum yana da shekara 100 ba wani abu, ba haihuwa, shi bai haihu ba, matar ba ta haihu ba. To yanzu gashi an samo hanyar cewa rashin haihuwar nan yana ɓangaren matarsa ne. Yanzu ya samu wata mata wanda aka yi ma matarsa kyauta da ita, baiwa ce, ana ce mata Saratu. Ita Saratu, lokacin da abin da ya faru ya faru tsakanin tafiyar shi akan hanya da matarsa, sai aka ba da ita Saratu ga ainihin matan Annabi Ibrahim. Ita kuma ta ce, to ai to tun da yake an baka ni kuma bari in baka ita ka yi sadaka da ita, ko za mu samu haihuwa. To ana yin haka kuma sai Allah ya bata ciki, Allah ya bata ciki kuma ta haihu. Yaya farin ciki a irin wannan lokaci? Mutumin da ya shekara 100 ba kaɗan, 90 da wani abu, bai haihu ba, yanzu sai gashi an ba shi ɗa, an haifan mai ɗa. Ya za ka tura zuciyar shi ka ji? To yana cikin tsananin son wannan yaro Ismail. Shikenan sai aka ƙara mashi wata jarabawa ta daban, aka umarce shi cewa ya ɗauki wannan ɗana shi tare da mahaifiyar shi Hajara. Ko? Ma ummihi Hajara, tare da mahaifiyar shi Hajara. Ko wato ainihin ita Saratu ita ce mata Annabi Ibrahim. Ita kuma Hajara ita ce bai wanda aka ba mata Annabi Ibrahim kyauta da aka yi mata kyauta da ita. Lokacin da suka dawo daga duka suka abin nan, lokacin suka dawo daga Sham ila mahall baitul Makka. Daga Sham aka ce ya ɗauki wannan mata nashi Hajara da ita da ɗan nan nata ta haifa, ya kai su can dutsen Safa, cikin daji, cikin duwatsu. Allah ya mashi umarnin ya ɗauki da matan da ɗan nata a kai su can, a raba su da inda Annabi Ibrahim yake, la mahallin baiti, zuwa inda wato inda ɗakin Ka'aba yake, bi Makkata, a Makka, zai yi sala, domin su tsayar da sallah. Wa kana yazuruhum hunaka, Annabi Ibrahim yana zuwa yana ziyartar su lokaci bayan lokaci. Falamma balaga ma'ahu sa'a. Wannan aya ba ta ci gaba ɗan.
Akwai sauran, za ta iya
Akwai sauran lokaci.
Za ta iya sha.
Falamma balaga, ai balaga ma'ahu ma Ibrahim sa'a, yayin da Annabi Ismail ya kai matsayin da zai riƙa yin aiki tare da Annabi Ibrahim. Al'amal ma'ahu wa ya'inuhu fi amri da'awa, fi amri da'awati ila Allah. Ya kai lokacin da zai riƙa taimakon Annabi Ibrahim cikin al'amarin kira zuwa ga addinin Allah, wani ibadatin da ibada. Kila 7 sinin, an ce lokacin da ya kai ɗan shekara 7. Wakila 12 aman, ko kuma subhanallah.
Daidai.
To ina ganin
Daidai mu tsaya nan.
a shi ne ba. Ah, na.